Shi zuwa wannan aljannan nan ya kita. Suka ce: "Waman ya'ba ya Rasulallah? Wane ne wanda zai ki wannan aljannan ya Rasulallah?" Qala: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba su ansa cewa wanda yayi mini ta'a zai shiga aljanna, wato wanda ya kasance cikin ta'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai samu shiga cikin aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mini, faqad aba, shine wanda yake. Lalle ko haka yake, dan babu abun da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ba na Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a duk tafiyansa, duk ɗabi'unsa, gabaki ɗaya abun da yake kira izuwa kai gabaki ɗaya yana kira ne izuwa Allah. Har ana baka misalin manzo sallallahu alaihi wa sallama, aka ce da kai manzo bai taba so dan kansa ba, bai taba ƙi dan kansa ba. Bughd da hub nashi gabaki ɗaya ya kasance lillahi. Duk abin da zai aikata ya kasance lillahi. Haka zalika kiransa kira ne na Allah, da'arsa da'a ne na Allah, komai nasa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wanda suka fahimta suka riki tafiyan a yadda take, a yadda ake buƙata ta kasance, ba su bar har mandubat almutammimat lil kamalat ba. Duk wani ishara na manzo sallallahu alaihi wa sallama sun riƙe shi matuka, kuma sun yi aiki da shi matuka, har sun riƙe wasu abubuwa da manzo ya yi ishara da su amma bai aje wa mutane ba, kamar misali a bayan kowane alwala: "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki fi kulli wudu aw qabla kulli sala", kama warada anhu alayhi salatu wassalam. To kaga da suka ji manufa da kuma bukatan manzo sallallahu alaihi wasallama, yana so mutum ya kasance a kowane sallah na farilla ya yi aswaki kan ya shiga wannan sallan, sai kaga sun riƙe wannan da mahmalal jad, suna aikata shi a koda yaushe, kuma sun aje shi a kansu, ba su barinsa. Haka dalika in suka samu wani abu daga cikin abun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi muwazabansu, ya kasance a kansu, kamar irin rawaghi na annawafil, za ka ga kowane raghiba sun ɗauke ta tamkar farilla ne a kansu. Ba wai sun ce wajibi ba, amma idan ta wuce su za ka ga suna masu biyanta don kimanta a wajensu, don kuma sanin cewa na manzo sallallahu alaihi wasallama ba abu ba ne na abari. Al'imam Nawawi ya zo da wannan hadisin domin ya nuna mutane ƙimar bin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan hadisin lalle lalle yana da alaka da wannan babi da muke ciki. Rawahu al-Bukhari. A hadisi na huɗu cikin wannan babin, an Abi Muslim wa qila Abi Iyasin Salamata ibn Amru ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله، فقال: كل بيمينك. قال: لا أستطيع. قال: لا استطعت. ما منعه إلا الكبر، فما رفعها إلى فيه. Cikin wannan hadisi da Abi Muslim aka ce ƙila Abi Iyasin, tayu shak min rawi akan wani kunya ake kiransa da shi, kuma tayu yana da yara guda biyu, ɗaya mai suna Muslim, ɗaya mai suna Iyas. A taƙaice sunan shi Salamata ibn Amru ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, ya ce anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi shimalihi, faqala: "Kul bi yaminika." Qala: "La astati'u."
Qala lastata'ta ma mana'ahu illa al-kibr. Wani mutum ne ya zo cikin majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yayin da manzo ya karɓi bakinsa ko kuma ya karɓi bakuncinsu. Da aka zo musu da abinci, sai wannan mutumin nan ya kasance yana mai ci da hannunsa na hagu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama. Sai ya ce, la astati'u, ba ni iyawa. Amma ya faɗe ta ne saboda shi yana daga cikin mutane wanda zuciyansu cike take da amradun nafsi, zuciyansu cike take da cututtuka irin na zukata wanda suna buƙatan tsarkaka domin fita ko kuma waraka daga irin waɗannan cututtuka. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, lastata'ta, ya ce shi bayi iyawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kada Allah ya sa ya iya. Wato addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa, ko kuma kamar ka ce in ma ka iya, in ma ka iya. Amma shi faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda karɓaɓɓiya take a wajen Allah. Ba a ɓata wa manzo rai a kwana lafiya. Ba a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bari. Kuma babu hukunci da manzo sallallahu alaihi wasallama zai zartar face hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba wahalar da za shiga a ranar kiyama. Mutane za su rasa mafita, za su rasa mashiga, za su rasa ina za su dosa, za su rasa abun yi, za su rasa ina suke, a sukuni suke ko a tsayuwa ba su sani ba. An shiga cikin wani hali na inna naha, wanda wasu guminsu ne ya rufe idanuwan gwiwowin kafansu, wasu ya kai har cibiyansu, wasu ya rufe su ya kai har wuyansu, abun da ya rage su lime ne. Wannan daga cikin wahalhalu na azaban ranan hisabi, na azabar ranan tsayuwa a gaban Allah ran kiyama. An rasa ya za a yi, a je wajen wannan manzon, a je wajen wancan manzon, a je wajen wannan manzon, a ƙarshe a tura su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo zai shiga gaba, zai je domin ya yi wa mutane shafa'a, domin ya nema musu sauƙi a wajen Allah. Yana zuwa ya yi sujada, sai Allah zai ce mishi, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa. Abun da yake buƙata aka yi masa, mutane suka samu sauƙi. Haka zalika cikin wannan duniyan babu abun da manzo sallallahu alaihi wasallama zai yi face karɓaɓɓe yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ya ce la astati'u, ya ce shi bayi iya ya ci da hannunsa na dama. Sai manzon Allah ya ce masa lastata'ta, idan ma ka iya din ba, ya ce masa kada Allah ya sa ya iya. A taƙaice ya masa addu'a. To bayan wannan addu'a da manzo ya furta, lalle hakan ya faru tun daga lokacin hannunsa ya bushe. Tun daga lokacin har iya ƙarshen rayuwansa hannunsa bata ƙara motsawa ba. Ma mana'ahu illa al-kibru fama rafa'aha ila fihi, rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi haka saboda dalilai da mai rawi ya rawaito bayan hakan. Ma mana'ahu illa al-kibr, abunda ya hana shi amfani da hannunsa na dama a wancan lokacin shine ɗagun kansa. Wato ɗagun kai ne dalili da yasa bai ci da bai karɓi maganan manzo sallallahu alaihi wa sallama ba, bai amshi maganan manzo sallallahu alaihi wa sallama ba, sai ya ba da labarin rayuwansa ya ta kasance bayan haka. Ya ce fama rafa'aha ila fihi, bai ɗaga ta zuwa bakinsa ba. Wato bai iya yayi amfani da wannan hannu da ya ce zai yi amfani da ita, ya ce uzuri ne ya hana shi kuma ƙarya yake ba, bai iya ya ɗaga zuwa bakinsa ba Haka zalika hannun nan ta shanye, ba ta ƙara aiki ba har ƙarshen rayuwar shi. Wannan hadisin yana nuna mana ɗaya daga cikin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewansa jagora. An san manzo sallallahu alaihi wasallama cikin da yawa daga cikin kissosin shi, an san shi da haƙuri, an san shi da lamlami, an san shi da kawar da kai, an san shi da lin, an san shi da lutufi. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a kan shi: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum." Yace menene? "Bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." To wannan hadisin yana nuna mana janibi na shaja'ar manzo sallallahu alaihi wa sallama wajen isar da gaskiya, wajen faɗin gaskiya, wajen kuma nuna wa mutane lalle lalle doka na Allah ba a wasa da shi. Wannan janibi ɗaya kenan. Menene a zamanka na magidanci za ka amfana, za ka yi istifada da wannan ɗabi'a da hali da ya zo cikin wannan hadisin? Abin da za ka yi istifada da shi a zamanka na magidanci shine ka kasance mai rahama ƙwarai da gaske, amma kuma lokacin da kuskure zai kai mutane ga innanaha, zai kai mutane ga bango, zai kai mutane ga saba wa Allah, zai kai mutane ga buɗe ƙofan da zai cuci rayuwan wanda suke ƙasanka, to lalle lalle ka tsaya ka gaya musu gaskiya, ka tsaya ka yi amfani da wannan shaja'an wajen kada ka rage musu, ka ba su ita yadda za su fahimce ta, yadda za su guje wa wannan fitina da za ta ɓullo musu ko kuma za ta bujuro musu, ko kuma aikin da za su aikata in ka san zai kai su ga fitina ne wanda zai cuce su a rayuwarsu na lahira, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shaja'arka. Ba wai an ce maka kada ka kasance mai lutufi da rahama ba, amma shaja'a da nata lokaci. A zamanka na uba za ka yi musu mafita ga hanyar lumana. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu dace. Cikin hadisi na gaba, hadisi na biyar cikin wannan babin, an Abi Abdullah النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. Kamun mu shiga cikin wannan hadisin, na ga ya kamata mu ɗan yi ishara daga wasu mawaƙif na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yana da alaka da hadisi da muka karanta a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cike yake da rahma. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama duk wani daidai da mutum zai kasance a kai, ba yadda za a yi nasa ya dara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani wanda ka san yayi daidai, limaminsa manzo ne, kamar iltimasi yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana inzalin nas manazilahu, yaro ya ba su haƙƙinsa, babba ya ba su haƙƙinsa, haka zalika mutumin da ya kasance a wani hanya daban wanda mu tunaninmu da manufofinmu ya kasance wani abu ne daban a kan shi, za ka ga mu'amalan da manzo zai yi da shi daban yake. Misalin haka, wani arabi da ya zo ya shiga cikin masallaci, ya tsaya ya yi fitsari, ya sahabbai suka fuskance shi? Sahabbai sun tashi, kan ya idar da fitsarin shi ma sun tashi a kan shi, sun nufe shi da manufa. Manzo ya ce su ƙyale shi, suka ƙyale shi ya gama. Bayan ya gama sai ya ƙamshi kira na manzo sallallahu alaihi wasallama, yadda ya fahimci manzo da lutufinsa kuma ya fahimci sauran mutane da kushunansu.
Hakan yasa ya roƙa wa kansa da manzo sallallahu alaihi wasallama alheri, ya kuma cire waɗancan daga ciki. Wannan yana daga cikin nau'i da mawaƙif na manzo sallallahu alaihi wasallama da yanayin yadda yake kallon wato abu da mahanga irin nasa, wato da hangen nesa. Akwai kuma wannan da muka rasa ta, da muka rasa wannan a zamaninmu na yau. Yau a da'awa in ka je kana so ka kira mutumin da ba musulmi ba ne, baka san ya za a yi ka kira sa ba, saboda kana farawa zai ce ku ne wanda ɗabi'unku kaza, ku ne wanda ɗabi'unku kaza, ku ne wanda kuke kaza, ku ne wanda kuke kaza. Alhali duka ɗabi'u ne da aibuka da mu ne muka sana'anta su, ba asali haka yake ba, kuma ba a nasabta irin wannan ga manzo sallallahu alaihi wasallama ko ga al'ummansa ko ga musulunci. Kaga an umurce mu da salloli cikin jam'i. Nawa daga cikin musulmai wanda suna cikin su musulmai ne amma kuma ba su yi aiki da wannan ba, sai ka nasabta wannan ga sauran musulmai? Abadan. Kowaye yana kan abun da yake kansa ne. Saboda haka ita abun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya bar mu akai, almahajjatul bayda lailuha kanahariha la yazighu minha illa halik, sananniya take. Sannan daga cikin mawaqif na manzo sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da ya kalli wani yaro ya saka hannunsa cikin abinci, ya taba can, ya taba nan, ya yi kaza, bai cin gabansa, yana ci da hannun hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce shi yaro ba, ya ƙyale shi a haka. So tarin yawa za ka ji ana ce yaro ne, ai kuruciya ne, a ƙyale shi, lokaci zai zo zai fahimta. Amma hadisai nawa da aka rawaito su daga wajen yara ne kankana a zamanin su kanana suke. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Manzo bai ƙyale shi a haka ba, ya masa nasiha, ya kira sa da yayi fara da bismillah, kuma yayi amfani da hannunsa na dama, kuma ya ci abin da yake ta ɓangarensa, yake ta nahiyarsa. Akwai wani mawkifi daban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda wannan, wanda yana kan mimbari yana kiran muminai zuwa Allah, yana mai khutuba, sai ga ɗaya daga cikin jikokinsa, ɗaya daga cikin Alhassan da Hussein, ya zo yana so ya ƙaraso wajensa. Saurin ya sa har yana taka kayansa yana faɗuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahmatan wa lutfan minhu ya sauka daga mimbari ya tare sa. Saboda haka idan kana duba mawaqif na manzo sallallahu alaihi wasallama, zaka ga yana inzalin nas manazilahum, yana inzalin nas manazilahum, kuma kowane mawqifi da irin nasa lahja a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Mun ga yadda ya shiga Makka lokacin fathu Makka, da ya shiga kaqa'id, kuma ya shiga da ƙarfinsa, da runduna mai ƙarfi, amma da mutanen Makka suka gigice, mai manzo sallallahu alaihi wasallama yayi da su? Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yafe musu, ya ƙyale su da halinsu, kuma ya bar su a haka. Akwai lokacin da an nemi a halakar da Qurayshawa, an arada wa manzo haka. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙyale su, zai yiwu Allah subhanahu wa ta'ala daga baya zai sa su haifi mutane da za su karɓi addinin, kuma haka ya faru. Sannan da ya shiga Makka, Aba Sufyan duk da adawa nasa a lokacin zamanin Qurayshawa, duk da abun da Qurayshawa suka yi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man dakhala dara Aba Sufyan fa huwa amin.
Wato kowane mawqif da irin nasa lahaja, kowane tafiya da irin nata tafiyan. Hausawa suna ce idan kiɗa ta canja rawa ko kuma ko menene suke faɗa? To kaga kowanne da irin nasa mawqif da manzo sallallahu alaihi wasallama yake bayarwa. Saboda haka a yawaita karanta tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama, domin babu wanda baya kan idara. Kai kana da ƙanne, wannan yadda za ka kasance a kansu jagora, yadda za ka kasance idararka ta tafi daidai yadda ake buƙata, sai ka karanta sira na manzo sallallahu alaihi wasallama da yanayin yadda yake tafiyar da abubuwa. A zamanka na magidanci kana bukatan haka, yadda za ka tafiyar da iyalanka tafiya yadda ake buƙata, cikin haske nesa da duhu, cikin tafiya ta alheri nesa da sharri, cikin tafiya ta lumana nesa da baraka. Haka zalika yaranka da suke kasanka a irin wannan zamani mai miyagun ɗabi'u, za ka san yadda za ka yi ka tafi da su a zaman jagora wanda ya san mafita, ya san yadda zai ajiye kowane abu a daidai inda yake. Wato bin manzo da jin siransa da tafiya a najinsa shine asalin hikima. Alkhamisu, an Abi Abdullah النعمان بن بشير رضي الله عنهما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Cikin wannan hadisin wanda Abdullahi An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, shi da babansa duka sahabbai suke, kuma ikon Allah gabaki ɗayansu biyu duka shuhada'u suke. Shi Abdullahi shine farkon wanda an haife sa a cikin Madina, an zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai a wancan lokacin idan aka haifi jariri ana zuwa da shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallama domin tabarruki. Sai ka ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya tona dabino, sai a cire, sai a ɗauka daga abin da ya tona a ba wa wannan jaririn domin tabarruki. To shi Sayyidina Nu'man yana daga cikin wato wanda aka haife su cikin Madina, kuma shine Sayyidina Abdullahi An-Nu'man, Sayyidina Abi Abdullah An-Nu'man, kuma shine farkon wanda aka haifa daga cikin Al-Ansar bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Anan manzo sallallahu alaihi wa sallama yana rantsuwa akan laillai ku rinka daidaita sahunku, ko kuma Allah ya saba tsakanin fuskokinku. Malamai akan fassaran wannan sun tafi fassara daban-daban. Wasu suka ce ma'ananta shine wato a sanya adawa tsakaninku, a sanya adawa tsakaninku, wato rashin ba wa sawu haƙƙi a cikin sallah yana iya fadar da mutane cikin adawa. Yana daga cikin abin da aka awwala da ma'anonin wannan hadisi. Saboda me sa? Saboda asali abun da yake zuciya ana fahimtansa cikin fuskoki. Kamar misali ne, ka zo ka yi tambaya, an turo ka ka yi wa wane tambaya. Da ka zo kan a san me ya kawo ka, an karɓe ka da fuska farak. Sai da ka ce ni na zo tambaya ne ma wane, ‘yar kuwa ne idan babu wanda ya yi mata tambaya, to ina so mu yi tambaya ga wane. Da farko fuska yana nan farak, Amma kana ambatan wane kawai sai kaga an kama fuska. Abun da ke zuciya ya bayyana ko bai bayyana ba? To shine aka ce kinaya ce a nan aka yi amfani da ita na nuna cewa abun da zai faru da ku shine wato albaghdha da adawa wanda asalinta daga cikin zuciya take, kuma tana fita a fuska, tana bayyana cikin fuska. Kuma asali shi mumini ko kuma shi mutum babu aiki da zai aikata wanda asalinsa masdarin wannan aikin ba daga zuciya yake ba. Kuma wannan manzo ma ya riga ya yi bayanin haka kuma ya tabbatar da haka. Ya ce, "Ala wa inna fil jasadi mudgha," ya ce, "Idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Kaga manba'ul mawadi, manba'u al waridat ina ne? Zuciya ne. Idan zuciya a lokacin yana cike da tunanin falalolin kiyamar laili, sai kaga ishtiyakinsa ga kiyamar laili ta bayyana. Haka zalika idan tana cike ne da sanin falalolin karatun Kur'ani, sai kaga gangan jiki da baki da harshe yana buƙatan ya rairaya ya yi tilawan Alkur'ani mai girma. Haka zalika idan zuciyan nan ta shagala, tunaninta duka ya kankama akan wato sanin falalan tadabburin falalan ziyara, sai kaga gangan jiki ta karɓa, ta fita, ta kama hanya izuwa ziyara lillahi fillah. To saboda haka an yi misali da fuska, saboda fuska ita ba ita bace asalin mai abun, wa inna ma zuciya. Wasu malamai kuma sun tafi akan cewa za a saba a fuskoki ana nufin cewa za a canja wato siffofin wannan fuskokin nan. Za a bata wasu siffofi da ba nata ba. Wallahu alam. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslimin, akwai wata riwaya daban na Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi biha alqidahu, hatta idha ra'a anna qad aqalna anhu, thumma kharaja yawman faqama hatta kada an yukabbira, fara'a rajulan badiyan sadruhu, faqala: ibadallah, latusawwunna sufufakum aw layukhalifanna Allah bayna wujuhikum. A wannan hadisin ma, wanda Imam Muslim ne ya rawaito shi, yana ba da labarin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yadda ya kasance a ko da yaushe yana mai tsayawa ya tabbatar sun kasance masu daidaita sawunsu. Har ya ba da misali shi wannan rawin ya ce yana mai kiransu izuwa daidaita sahu, ya duba yadda suke daidaitawa, har ya misalta hakan da taswiyan shi na alqidah, wanda jam'u ne na alqadah, wato daidaita shi alqadah kamar katako ne da yake jikin mashi, katako na mashi, wato kamar yadda ake daidaita mashi. Hatta idza ra'a anna qad aqilna, qad aqalna, har lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya fahimci cewa mun hankaltu da haka, mun fahimci haka, mun gane karatu, wato babu buƙatan a ƙara nanata mana, babu buƙatan a ƙara maimaita mana. Sai wata rana ya fita, faqama hatta kada an yukabbira, an tada iqama, har manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a halin da zai yi kabbara, fara'a rajulan badiyan sadrahu, sai ya ga sadruhu, sai ya ga wani ya turo kirjinsa, wato ya karkata daga sahu da ake magana. Sai ya ce, ibadallah, latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Sai ya sake faɗan nafsal abun da ya faɗa a cikin hadisi da ta gabata. A taƙaice, daidaita sahu ana buƙatan shi ga muminai a cikin sallah. Shi yasa ana kuma ana bukatan shi ga muminai a lokacin da aka fita filin daga. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna kaunan shi ga haka. Yace inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, ya ce menene? Yace saffan ka'annahum bunyanun marsus. An ba da misali da gini, ko ba haka ba? Duk wanda ya ga gini kuma ya ga an rattaba ta daidai, an tsara ta daidai, ta miƙe mai kyau, kuma ya ga wata daban wanda bata miƙe mai kyau ba, lalle zai nemi injiniya da ya aikata wannan wanda ta miƙe mai kyau, saboda tana da daɗin gani. Haka zalika tsayuwanmu a sufuf namu a lokacin sallah tare da daidaita ta, shi ma yana da daɗin kallo, kuma ana buƙatan shi, kuma abu ne da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi kira izuwa kai. Amma cikin wannan hadisan da suke magana akan daidaita sahu, akwai wasu abubuwa da za a yi istifada daga cikin waɗannan hadisai wanda suna ɓoye. Na ɗaya, malamai sun bayyana cewa mutane za su shiga cikin halin bagda da adawa idan sun kasance ba masu daidaita sahu ba. Kenan an kyamaci adawa da bagda, kuma an zo da shi cikin bayani ne akan daidaita sahu. Wato daidaita sahu da ake magana ba wai kawai akan ayyukanmu na zahiri ba. Ana so mu daidaita wajen haɗin kai, mu daidaita wajen sanin cewa mu ‘yan uwa ne na juna, mu daidaita wajen kama juna, wajen ƙarfafa tafiya, wajen ƙarfafa kira izuwa Allah, mu daidaita wajen ta'awun tsakaninmu a zamanmu na al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da za a yi istifada cikin wannan hadisin, idan an tada ikama, shin kuskure ne mutum idan ya yi magana? Kaga a nan manzo sallallahu alaihi wasallama tsakanin ikama da takbiratul ihram, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. Wasu malamai suka ce idan mutum ya yi magana tsakanin ikama da takbiratul ihrami la ba'sa alaihi. Daga cikinsu akwai Shafi'iyawa. Wasu kuma sun karhanta haka saboda shi manzo mai gyara ne, yana da daman ya yi magana. Amma kuma idan muka duba muka gani a halinka na limami, ko da a cikin sallah ne aka samu matsala wanda an kasa fahimtan raka'a nawa kai, yanzu ne za ka yi sallama, me ake buƙata da sauran ku, ai shi limami yana iya tambayan wanda suke bayansa, ko ba haka ba? Yana iya tambaya a sallah, ko ba haka ba? Tukuna a gina a karasar. To idan a sallah ma an yi magana, lallai bihin nara aduwwun lakum fa idza nimtum fa atfi'uha. Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yana cewa akwai wata rana da wasu mutane cikin Madinan Munawwara, gobara ya tashi a cikin gidansu inda suka halaka. Sai aka zo aka baiwa manzo sallallahu alaihi wasallama labarinsu. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna hadhihi an-nar aduwwun lakum, wannan wuta tana nan aduwa ce gare ku, wato makiyarku take. Fa in nimtum fa atfi'uha ankum, idan kuka tashi barci ku kashe wutan kan ku yi barci. Misali, wani wuta ake magana? Ana maganan garwashi da ka aje domin ka daffaya gidanka, misali lokacin sanyi, ko kuma ka zo da garwashinka domin turaren wuta irin yadda muka sani a irin zamaninmu nan, ko kuma ka zo da ɗan a me ake kiransa ne na mosquito ɗin nan, na maganin sauro da ake kunna mishi wuta ɗin nan, mosquito coil, ka zo da shi ka kunna wuta a kan shi, to kaga shi ma yana iya tayar da gobara.
To a nan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo in aka tashi barci a kashe ta, saboda ba a san abin da zai faru ba. Kana iya kai barci alhali wannan wutan nan ba da saninka ba, ka ture da kafanka ya zo ya taɓa kafet naka ya tada gobara. Ko kuma kana cikin barcinka fanka ta hure labulenka, ta zo ta taɓa ta fure wannan wutan nan ta ci balbal har ta tayar da gobara. Ko kuma shi wannan coil ɗin nan ya faɗi akan katifa, ko ya faɗi akan kujera, ko ya faɗi akan wato furushi da kake na gidanka ya tayar da gobara. Duk wannan yana iya faruwa. To kaga malamai suka ce a yayin sharhin wannan hadisin, ba wai ana nufin lalle sai ka kasance lokacin barcinka ne za ka kashe ba. Idan ka tashi fita daga gidanka ma, kada ka yadda ka bar wuta a kunne, dan yana iya haddasa gobara. A kaulin manzo sallallahu alaihi wasallama, annaru aduwwun lakum, lalle wuta aduwi ne gare mu. Inna shaytana lil insani aduwwun mubina. Ko ba haka ba? Ash-shaytan adu ne. Ash-shaytan daga me aka halicce shi? Daga wuta aka halicce shi. Saboda haka adawa da take tsakaninka da wuta kamar adawan da yake tsakanin tsinu ne da shi shaitan. Saboda haka adawa ce wanda take da asali, adawa ce wanda ba ta karewa, in ta tashi kuma sai ta halaka wannan gabaki ɗaya. Saboda haka mutum ya gane wuta ɗin kala biyu ne. Shaidan shi ba wuta ne, tunda daga wuta aka halicce shi, kuma baya kira illa izuwa wuta, domin kai ma ka je ka shiga cikin wannan abun da yake ciki. Saboda haka kamar yadda ka kamaci barin wuta domin tsoron halakan gidanka, domin tsoron halakan kanka da iyalanka, haka zalika ka kamaci duk wani abun da yake da asali daga shaidan, shi ma halaka ne da zai halaka ka cikin wannan duniyar, inda ɗabi'u ko kuma munanan ɗabi'u za su bayyana a cikin ɗabi'unka da halayenka, mutane su ƙi ka, mutane su guje ka, kaga shi ma halaka ne. Haka zalika babu abun da ya fi muni kamar halakan da za ka nesanta daga Allah da manzonsa. Kaga bin shaidan zai kai ka ga nesanta daga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, ka halaka kuma ka halakar. Sannan kuma daɗin ƙarawa, shi shaiɗan baya barinka haka, idan ka riƙa a tafiyan da yake kiranka izuwa kai, zai yi ka kai ma ka zama shaiɗani ɗin. Kai shaiɗani ne a kanka, kuma shaiɗani ne a kan mutane, bi haisu ka tabba'u da ɗabi'unsa na sharri, ba ka yi in ba sharri ba, baya fita daga gare ka in ba sharri ba, kuma ba ka kira in ba zuwa sharri ɗin ba. Saboda haka duka ma'anoni biyu za su iya su kasance suna da alaka da wannan cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annaru aduwwun lakum, lalle wuta aduwwa ce ga bayin Allah, aduwwa ce ga mutane, tana iya ta halakar da su, tana iya ta kawo sanadin ƙarshen rayuwansu, tana iya ta kawo ƙarshen wato dukiyansu, ko kuma ta raunata dukiyansu, bi haisu gobara ya tashi ya ci sashe daga cikin wannan dukiyan nan. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.